Da'awa ta Muhammad ibn Abdul Wahab, alhamdulillahi, mu mun yi karatu a hannun malaman gidan da ɗaliban gidan da malaman da suke yada wannan da'awa a waɗannan zamunna. Limamin Arafa jikan Muhammad bin Abdul Wahabi ne. Don girman Allah, ka je ka saurari irin wa'azozin shi da irin hudubobin shi da irin jawaban shi. Waɗannan su ne malaman Wahabiyawa. Kar ka zauna a lungu wani ya buga kanka ya ce maka Wahabiyawa sun zagi Manzan Allah. A ina? Wahabiyawa sun kafirta sahabbai. A ina? Wahabiyawa na zagin waliyai. A ina? Amma Wahabiyawa sun hana shirka da dukkan dangoginta, a waje ne ko a cikin Musulunci. To an samu wasu ne da suke aikata laifuffuka na shirka. To in Wahabiyawa sun ce babu kyau, sai su ce Wahabiyawa sun kafirta su. Don haka in kana neman ba Wahabiye, to idan ka same ni, to ni kyakkyawan misali ne na ba Wahabiye, ba sai ka tafi da nisa ba. Don haka ni ba Wahabiye ne, alhamdulillahi. Ma'ana a bisa yadda ake nasabawar da kuma a bisa yadda muka karɓi wannan nasaba, domin daraja ce. In kana tabi'u Ahmadin mutawahiba, fa ana muqirru bi annani wahabi. Idan dai mabiyin Alwahabu Allah shine ba wahabiye, to ina tabbatar muku ni ba wahabiye ne. Haka kuma abin yake. Imamu Shafi'i haka suka zarge shi saboda yana ƙaunar Ahlul Baiti, sai suka ce ɗan Shi'a ne. Sai ce in kana hubbu ali Muhammad, in kana rafdan hubbu ali Muhammadin, falyashhad thaqilani anni rafidun. Yace idan dai ƙaunar mutan gidan Annabi shine shi'anci, yace ba ma mutane ba, har da aljanu su shaida cewa ni ɗan Shi'a ne. Asali jama'a, abun ba suna ba ne, yaya aƙidarka take? Kullum ina gaya mana wannan, ba suna ba ne, yaya aƙidarka take? Laisa bi amaniyikum wala amaniyyi ahlul kitab. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.